Mai martaba sarki dai ya umarci da 'yan gida cewa bayyana wa duniya cewa Shamsiyya ta mutu ne ta hanyar rashin lafiya na ƙanƙanin lokaci. A inda ita kuma Kilishi ba ta amince da wannan ƙudurin ba. Kilishi ta ce ita wannan ƙudurin ba ta fahimta ba. Inda mai martaba yana faɗa, Kilishi na faɗa. Hakan dai ya ɓata mai martaba rai sosai ba kaɗan ba. A inda mai martaba yake ganin har yau gashi shi yana faɗa, Kilishi na faɗa. Hakan da ya ɓata mai rai sosai ba kaɗan ba. Ku biyo mu domin jin abin da yake faruwa, cikakken abin da yake faruwa a cikin shirin Labarina ɗin. A inda kuka ga yayan Shamsiyya ya zo yana cewa Abba da matarsa, ku nuna min gawa ƙanwata, ku nuna min gawa ƙanwata, tunda dai kun kashe min ƙanwata. Hakan ya tayar musu da hankali. A inda mai martaba dole sai ya ji wannan magana, kuma sai ya tambaye shi wane ya faɗa mai. Kuma idan ya tambaye shi wane ya faɗa mai, ƙarshe zai ce Kilishi ce. To gaskiya dai Kilishi na a cikin tashin hankali sosai. Dan in mai martaba ya gano ita ce ta ƙi amince da ƙudurinsa, to dole mai martaba ko wani mummunan abu wanda sai ya yanke wa Kilishi. Kilishi dai bata kyauta ba in kowa ya gani abin da Kilishi take yi. Ana ƙoƙarin a rurrufa, ita kuwa fatanta a tona. In kuwa aka tona, kamar an tona masarautarsa asiri ne, an bankaɗo wani abu. Hankalin Sumayya ya tashi sosai fa ba kaɗan ba. Inda ita Sumayya ba ta so a ce ita ce ta wannan kisan. Gwanda a dinga cewa Shamsiyya mutuwar fuji'a ce ta same ta. Ku biyo mu dai domin jin cikakken abin da yake faruwa. Kawai ku dai idan wannan ne farkon zuwa ku, ku daure ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkun rahotanni. A can kuma za ku ga inda babar Sumayya ita ma hankalinta ta tashi sosai, inda take ta cewa baban Sumayya ita fa hankalinta bai kwanta ba, akwai abin da yake faruwa. Shi kuwa baban Sumayya yana ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali, yana cewa a'a, ba komai, ba komai, 'yanmu na can a cikin ƙoshin lafiya. A inda su ba san me yake faruwa ba a cikin gidan. Gaskiya dai idan mahaifiyar Sumayya in ta ji abin nan ba za ta ji daɗi ba sosai, tunda hankalinta sai matuƙar tashi. A ce ‘yarta ita ce ta wannan mummunan kisan, a ce ‘yarta ta kashe mai rai, ita ma fa hankalinta dole ya tashi. Amma ko da hankalinta ya tashi ba zai kai hankalin Sumayya tashi ba. A tunda Sumayya ita ma ta fara yunƙurin cewa gwanda ta mutu ko kuma ta kashe kanta, tunda ita ba za ta ci gaba da zama a cikin wannan duniyar ba. Ko ina a je a ce ita ce ta yi kisa, a'a, ita ta zaɓi ta mutu akan ta ci gaba da zama a duniya. A cikin shirin Labarina dai akwai cece-kuce dai, tashin hankali ba zai taɓa ƙarewa ba. Kawai ku dai ku biyo mu a wannan, za mu dinga fayyace muku dukkan abin da yake faruwa a cikin shirin Labarina. Ku daure ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, hakan ne zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkun rahotanni. Mun gode, muna godiya.